Masu kallo, assalamu alaikum. Za a kalli takaitattun labarai daga mujallar Matashiya. Bayan tattaunawar da gwamnonin yankin Yarbawa suka yi tare da ƙungiyar Miyetti Allah, an cimma yarjejeniyar hana kiwo cikin dare tare da mamaye filayen gwamnati a jihohin kudu maso yammaci. 'Yan sanda a Katsina sun kama wani mutum da 'ya'yansa biyu da suke safarar makamai ga 'yan ta'adda. Gwamnatin Kano ta gina makarantar masu hazaƙa da za a ɗauki ɗalibai biyu a jihohi 18 na arewacin Najeriya. Ƙungiyar tsaro ta Amotekun sun cafke wani wanda ya yi wa mata 50 fyaɗe tare da sata a gidaje 100 a jihar Ondo. Ministan yaɗa labarai a Najeriya Lai Muhammad ya ce sojoji a ƙasar nan sun kashe 'yan tada ƙayar baya 158 a makonni 3 da suka gabata. Gwamnatin Kano ta ba da umarni ga malaman da suke koyarwa a makarantun kwana da su koma su dinga kwana a makarantunsu, ko kuma mutum zai iya rasa aikinsa. Majalisar Dattawan Amurka ta yarda da daftarin tsige Donald Trump. Akwai yiwuwar ɗan wasa Edin Dzeko ya bar ƙungiyarsa ta Roma sakamakon rashin jituwa da suke yi da mai horaswansa. Duka duka nan takaitattun labaran suka zo ƙarshe. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, ni Yahaya Balafage nake cewa saduwa alkhairi.